Mai girma Magayakin Ringim Alhaji Nafi Isa Gerawa ya gudanar da jawabi a lokacin buɗe asusun tallafawa marayu na garin Tokarawa, ga abin da yake cewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nuna mana wannan rana ta taimakawa marasa ƙarfi da kuma marayu a cikin wannan anguwa mai albarka, wato Tokara. Mai girma Sama'ila Usman, dagacin Tokarawa, mai girma Alhaji Sani Baban Kowa, da mai girma babanmu kuma abokina, ranka ya daɗe, da dukkanin manyan mutane da suka gabata a wannan guri, muna wa kowa barka da zuwa. Na zo gurin nan a madadin Gerawa Group of Companies da kuma madadin mahaifinmu Alhaji Isa Muhammad Gerawa da 'yan uwana da abokan arziki. Hakikanin gaskiya, ranka ya daɗe, lokacin da ka zo ka gayyace ni wannan taro da za a yi, na yi farin ciki sosai, domin ba kowace anguwa ake samun irin wannan karamci da martaba da za ta sauka har a duba a ga menene matsalar da take damun marayu domin a shiga cikin rayuwarsa a taimaka masa ba. Ka zo har ofis ka same ni, ka kawo min gayyata, kuma na ji daɗi. Allah saka da alkhairi. Kuma muna farin ciki da wannan ƙoƙari da kake yi da dukkanin al'ummar da suke baka gudunmawa da goyon baya domin a gabatar da wannan program na taimakawa marayu. Alhamdulillah, sai dai mu yi wa Allah godiya, domin wannan abu ne babba. Kuma ina kira ga masu kuɗi da 'yan siyasa da masu ƙarfi, ba iya na Tokarawa ba, na unguwanni daban-daban a cikin jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Wannan abu gaskiya ba abun wasa ba ne ba. Kamar yadda ɗan uwana shugaba ya faɗa da ya fito, ya ce wannan abu shi yake kawo albarka da arziki a cikin doron ƙasa. To jama'a, mu riƙe irin wannan abubuwa, domin shi maraya baka san me zai zama ba gaba. Duk yaron da kaga iyayensa sun rasu sun bar shi a doron ƙasa, Ubangiji yana da wani tanadi ne a kansa, domin shi ne gatansa, ba mu ba. Kuma kar ka manta da cewar idan yau aka kirawo ka domin ka taimaka wa maraya, kai kwanciyarka a gida ka ki fitowa, kuma ka ki ba da wata gudunmawa, kana da halin da za ka yi, ka sani cewa kai ma gobe za a iya waye gari a ce baka doron ƙasa, baka rayuwa, to 'ya'yanka sun zama marayu. Marayun da ka bari kuma, in kana takama da dukiya, to ba lallai a ce wannan dukiya ta wanzu ta haɓaka ba. Tana iya yiwa wannan dukiya ta lalace ta bar 'ya'yanka, 'ya'yanka ba kowa ne zai iya riƙe su ba. To ka sa wannan a doron zuciyarka cewar shi maraya a har kullum zai iya zama ɗanka ma ya zama maraya, baka doron ƙasa, to waye zai taimake shi? Sai al'ummar da suka sa wannan ƙudurin a ransu, da taimakon Ubangiji su ne za su taimake shi. Yau idan baka yi ba, to kai ma ba za a yi wannan ba. To jama'a, mu dage mu yi koyi da irin wannan abin alkhairi da abin arziki da ake yi a doron ƙasa, domin shi zai kawo wa ƙasar mu ci gaba da cikin wannan masifu da muke fama da ita a ƙasar nan tamu. Idan muna irin wannan program sun, Allah zai ji kanmu kamar yadda Allah ya ji kan ƙasar Turkiyya, ya kawo musu albarka. Domin na je ƙasar Turkey na ga zahiri, kamar yadda ɗan uwana ya faɗa, mutane ne masu taimakon addini, yawancinsu ma wallahi ba musulmai ba ne ba. Za ka ga suna shigowa amma su taimaki mutane, su taimaki addini, kuma za ka ga suna taimakon marayu. Za ka ga wani restaurant ɗin idan ka shiga a Turkey ma, salad ɗin da za a yi serving ɗinka, za ka ga cewa free ne, kyauta ake ba da shi, domin ana tunanin watakila ba ka da ƙarfin da za ka iya siyan duk abin da kake so ka ci. To wannan taimako ne kuma musamman akan maraya. Muna roƙon Allah Ubangiji ya taimake mu, ya taimaki ƙasar mu. Ubangiji ya ƙara maka daraja da martaba da kima, ranka ya daɗe dagacin Tokara, da kake organizing ɗin irin wannan programs ɗin. Ya Ubangiji Allah ya taimake ka, Allah baka nasara a dukkan al'amuran rayuwarka. Jama'a, ina kira ga masu kuɗi da 'yan siyasa, dan Allah duk lokacin da irin wannan program ya tashi a dinga fitowa ana nuna gudunmawa da goyon baya. Ko ka ba da gudunmawa, zuwanka gurin nan yana da muhimmanci, domin shi zai ja ra'ayin wanda ba shi da ra'ayi akan irin wannan abu na taimako da ake yi.
To, ba zan dai cika ku da surutu ba. Alhamdulillah, ina ƙara godiya da aka gayyace ni gurin nan, kuma na ji daɗi. Alhamdulillah, Allah saka kowa da alkhairi, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Salam, alhamdulillah.